In ba rashin kunya ba, in ba rashin kunya ba da daƙiƙanci, ƙila ma ka ƙaddara da taɓin hankali, ka zo ka ce wai Alhafiz shine wai abokin da'awa, wai abokin da'awa, wai shi zaka ce abokin da'awa? Ni karan kaina, ni lokacin da nake Zaria, kai ka isa ma ka zo gurin da muke? Ni a matsayina na ɗalibi ƙarami, in lokacin da muke Zaria kai ka isa ka matso magun da muke? Kana ƙarami. Yau kuma wai manyan ma wai abokan da'awa, wai su ne abokan da'awa. Wani irin daƙiƙanci ne wannan da rashin kunya, da rashin kunya. Waɗanda suka ɗan ɗora matasa a hanya, malamai matasa a Zariyar, ka shallake su. Ga wani ƙalubale ƙwara ɗaya, daga Tudun Wada zuwa Gyallesu zuwa Jushi zuwa Zaria cikin siti, Ƙwarbai, dukkanta gaba ɗaya, da Ban Zazzau da Mallawa da Tudun Jukun da Jushin waje da na ciki gabaki ɗaya, a cikin waɗannan guraren, da Dambo da Dakaci, a cikin waɗannan guraren, ka gaya mana malamanka da Allah. Da Allah gaya mana suwaye malamanka Bashir, waɗanda kana nan tare da su ba ku ɓata da su ba, gaya mana. Lokacin da mu muke zama gaban Malam Musa Sahabi Zaria a nan cikin Markazus Salafiya, a yi karatun safe da mu, a yi karatun dare da mu, kana ina? Ni ban san ka ba ma, wallahi tallahi ban san ka irin waɗannan majalis ɗin ba. Majalis na Malam Albani wallahi ban san ka ba, har dai na baro Zaria wallahi ban san ka a gurin ba. Ban sani ba ko bayan barowa na ka lallaɓa ka kurɗa ka shiga, amma wallahi ni ban san ka a gurin ba. To ka gaya mana suwaye malamanka daga dai waɗannan guraren. Ni na ba za ka yi min alaye ba, ka sani, ka sani sarai ba ka isa ka min alaye ba ka faɗo wani malami in ban san shi ba. In ka isa ka faɗa, in ka isa ka faɗa. Daga nan Haya Islam zuwa nan gurin waɗannan shagunan, ka tuno su waɗannan shagunan, ina fatan ka gane, waɗannan shagunan na kusa da Haya Islam, ka faɗi waye malaminka a gurin. Sai waɗanda suka tsaya suke wa addini hidima, ka zo kai maganar wai mutum ya shi. Za mu zo kan wannan. To ga abin da suke faɗa, Hisham yana faɗa yake cewa man lam yahfazil hadith, duk wanda bai haddace hadisi ba, falaysa huwa min ashabil hadith, baya daga cikin mabota hadisi. Kai kuma ka ce a'a. Haba Bashir, yara ku zama ku kawai ƙwaƙwalwarku abin da ta baku shine daidai, abin da ta baku shine daidai, babu tarbiyya, ba tarbiyya. Yau ka ƙaddara abin da malam ya faɗa ya saba maka, sai ka raddaci abin. Idan ka raddaci abin kuma kai mar abin raddi, wani shi kuma ya ga abin da ka faɗa ya saba wa abin da yake gurin shi na daidai, ya zo ya ma abin raddi, bai kamata ya zama cin mutunci ba, bai kamata ba. Sai ka maida abu cin mutunci, ka maida abu zagi, ka maida abu wulaƙanci. To saboda haka gashi nan wasu suna cewa idan ka koma abin da ya shafi littafin Tahsinul Qabih wa Tanqihul Hasan na al-Imam Tha'alabi, Tahsinul Qabih, wannan idan ka koma zaka ga abubuwan da suka ainihin wato faɗa, har ya kawo wasu baituka ya ce alaika bil hifzi dunal jam'i fi kutubin. Ka ji faɗan Allah, shawara ma suke baka ka kula da hadda, kai kuma a'a ina ba ruwanka, kai kuma ka ce ba ilimi ba ne. Haba, haba Bashir, ka ɓata mana suna mutanen Zaria gaskiya. Ka ce ba ilimi ba ne, hadda ba ilimi ba ne, hadda ba ilimi ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Ya ce domin littattafai akwai larurori da matsaloli da suke iya rarraba su, ka neme su ka rasa. Na ɗaya, sukan iya limewa cikin ruwa. Na biyu, wuta takan iya ƙona su. Na uku, ɓera yakan iya zuwa ya yayyage maka su. Na huɗu, ɓarayi sukan iya sacewa. Amma ilimin ka fa a ƙwaƙwalwarka, ilimin ka a haddanka, ilimin da ka haddace za a iya sacewa? Ba zai satu ba. Ba wanda ya isa ya zo ya sace maka. Shi yasa Abu Ishaq Albiri yake faɗa, yake cewa yazidu bi kathratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Kafin ne yake cewa barin faru Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imama muta'an in nahaita wa in amarta wa yajlu ma bi'aynika min ghishaha wa yahdika at-tariqa idha dalalta yanaluka naf'uhu ma dumta hayyan wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta huwa al-'adbu al-muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man darabta. Sai ce me? Wa kanzun la takhafu alayhi lissan khafiful hamli yujadu haythu kunta. To wannan ana maganar littafi ne? Ba littafi yake magana ba nan, yana magana ne akan ilimin da ka haddace. Shi yasa ya ce khafiful haml, yana da saukin ɗauka, yujadu haythu kunta, ana samun shi duk inda kake za a samu ilimin. To ilimin littafi ne ake nufi? Ilimin da ka haddace a ƙirjinka shi ake nufi, Bashir. Ilimin da ka haddace a ƙirji shi ake nufi, ba wai ilimin da yake cikin littattafai ba. Shi yasa ya ce khafiful hamli yujadu haythu kunta, yana da sauƙin ɗauka, ana samun shi duk inda kake, duk inda ka kasance. Shi yasa na gaya maka na ce inda babu hadda, Bashir, da da yawa abubuwan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da an rasa su. Ka san wannan, na sani, ɗalibai sun sani. Da ba maganar hadda ake ba, da gaba ɗaya ba a samu waɗannan da yawan littattafai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da yawan fatowi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da an rasa su. Amma da yake yana ƙirjinsa, duk inda yake aka mai fatawa zai ba da amsa. Sai kuma yanzu kana zuwa kana condemning ɗin hadda, kana zuwa kana nuna hadda ba ilimi bace, hadda ba ilimi bace, kana condemning ɗin wannan. Ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Abu Amr ibn al-Ala yana cewa mafi yawan abin da aka karɓa bayansa, in ka koma cikin Alhathu ala talabil ilmi, zaka samu ya ce da yawan abubuwan da aka karɓa daga farkon lokacin da ainihin wato littattafan suka ƙone zuwa har ƙarshen rayuwarsa, an karɓe shi ne daga haddarsa. Daga haddarsa ake karɓa. Zai zauna ya ba da daga haddarsa, kai kuma kana cewa a'a, kana cewa a'a, hadda ba ilimi bace ba. Ibn Abi Asim bayan ya lasa littattafansa sai da ya maimaita hadisai 50,000 da haddarsa. Karanta Tazkiratul Huffaz. Sai da ya maimaita hadisai 50,000 da haddarsa. Yanzu inda bai haddace ba, kana tunanin za a same su? Littattafan sun ɓace. Littattafan mai Rahabiyya fa cewa yake bayan ya kawo maka abubuwa, ya zo ya yi maka babi na alfurudul muqaddara waɗanda aka faɗe su a cikin Alƙur'ani. Waɗannan bayan ya gama maka, me ya ce maka? Sai ya ce maka haddace, domin dukkan wani mahaddaci zai zama me? Zai zama imam, jagora ne. Kai kuma kana zuwa kana condemning hadda. Wa thuluthani wa huma tamamu fahfaz fa kullu hafizin Imamu. Wa thuluthani wa huma tamamu fahfaz fa kullu hafizin Imamu. Kai kuma ka ce a'a, a kyala hadda. Ba daidai ba ne gaskiya, Bashir. Ka ji tsoron Allah, ka gyara wannan. Ababi ne na nasiha fa, ababi ne na nasiha, kuma ababi na kar ka zo ka abin nan. Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi me yake faɗa? Yace ma qultu li muhaddithin qattun a'idli. Yace ban taɓa cewa muhaddith malami cewa maimaita mini ba. Wa ma sami'at udhnaya shay'an.
Yace kunnuwana ba su taɓa jin wani abu ba illa wa'ahu qalbi, sai face zuciyata ta haddace shi. Qatada kunnen shi na jin abu zai haddace, kai kuma kana zuwa kana sukan hadda, kana zuwa kana sukan hadda, ka ce hadda ba komai ba ne. Al-Imam Zuhri idan ya je karɓo hadisi, dan su nuna maka muhimmancin hadda a gurin su, malamai ba sa wasa da ita, tana da muhimmanci, ba kamar kai yanzu yanda kake condemning ɗinta ba, tana da muhimmanci a gurin su. Al-Imam Zuhri, wancan maganar da na kawo ta Qatada, akwai gurare da yawa sun kawo ta, amma koma cikin Alhasu ala talabil ilmi zaka samu wannan maganar. Imam Zuhri yana faɗa, dan ka koma littafin Al'adabu Shar'iyya, yana cewa sun kawo cewa yakan koma gida idan ya karɓo hadisi, ya ji hadisai da yawa, sai ya riƙa maimaitawa baiwarsa, yana maimaita mata daga farko zuwa ga ƙarshe kamar yanda ya ji. Me yake cewa? Sai ya ce ina so ne in haddace shi, abin da yasa nake maimaitawa so nake na haddace, in ji Imamu Zuhuri. Kai kuma yanzu wai ka zo kana condemning hadda, ka zo kana condemning hadda, kana cewa wai ba ilimi bace ba. Aba Bashir, ka ji tsoron Allah, ka gyara, wannan ba daidai ba ne. Ibn al-Jawzi rahmatullahi alai, idan ka koma cikin wancan littafin da nake ta ishara zuwa gare shi, Alhathu ala hifdhil ilmi, shi kuma Alhathu ala hifdhil ilmi, me yake cewa? Yake cewa laysa ilm, ba ilimi ba ne, illa ma hasala bil hifzi, sai wanda ya samu ta fuskar hadda, a kiyaye shi, ya zamana an hardace shi, an kiyaye shi, to wannan shine ya zama ainihin wato ilimi. Amma in ba same shi ta haka ba, to ba ilimi ba ne ba. Ina fatan an gane, ba ilimi ba ne ba. Wannan shine abin da yake ainihin wato faɗa shiwa shi Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin littafin Majmu'u Sharh al-Muhazzab yana faɗa, yana cewa wato wa ba'da hifzil Qur'ani, bayan mutum ya haddace al-Qur'ani, yahfazu min kulli fannin muktasaran, ya kamata ya haddace kowane fanni wasu ‘'yan littattafai takaitattu. Wa yabda'u bil ahammi, ya fara da mafi muhimmanci. Wa min ahammiha, daga cikin mafi muhimmanci, alfiqh, akwai fiqhu, wan nahwu, da kuma ainihin wato ilmin nahwu, thumma al hadith wal usul, thumma al baqi ala ma tayassara, sannan sai ya koma waɗanda suka yi saura a cikin abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Kaga kenan abin da su karan kansu suna gaya ma kai hadda, ka haddace abin, kai kuma Bashir Bello kana cewa a'a, ai hadda ba ta zama ilimi a karan kanta. Zan rufe da maganar da Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin Saidul Khatir. A cikin Saidul Khatir me yake cewa? Ku ɗalibai, abinda Bashir yake so ya ɗora ku a kai, wallahi idan kuka bi sai kun yi nadama. Idan kuka bi abin da Bashir ya faɗa cewa hadda ba ilimi ba ce, wallahi sai kun yi nadama. Shi yasa na ce abin da ya faɗa, in ba dan ka san waye ba, sai ka ce ɗan bida'a ne ya faɗi wannan maganar, ya rubutun nan. Wallahi sai ka ce ɗan bida'a ne, saboda su ne suke tuhuma. Abul Fatih nan fa ya taɓa fitowa ce wannan abin da ake faɗa kaza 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 ai ba ilimi ba ne. Irin abin da Abul Fatih fa ya faɗa shi yaron nan ya maimaita fa. Irin abin da Abul Fatih ɗan bid'a ke faɗan wannan yau shine wannan yaron ya zo ya maimaita, kuma da sunan wai shi wai as-salafi. Abul Fatih ya faɗi wannan fa da daɗewa, da daɗewa Abul Fatih ya faɗi wannan. Yau wai yaron nan wai da sunan wai shi as-salafi, wai shine ya zo yana maimaita wannan wai ilimi. Na faɗa na maimaita, idan ka kalli mas'alar akwai ta cewa kana da ta cewa, ka fito ka ce, ba wanda ya hana ka. Wani malami ya yi wata magana, kaga wuyanka ya kai yanka, ka iya zuwa, ya yi ƙwari ya isa yanka, ka iya zuwa ka raddanci maganar, kai mata raddi, ba matsala.